Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 42. Kuka ta fara mishi, hakan ya sake ruɗa shi, ya ce, "Jannat, me yasa kike son wahalar da ni ta hanyar zubar da hawayenki? Ba tun yau kin san bana son ganin hawayenki. Kin san hawayenki yana azabtar da ni. Amma yanzu kin zaɓa ki riƙa ɗaga hankali, me yasa?" Share idan ta cikin ruwan murya ta ce, "Ka yafe min yaya, ka yi haƙuri dan Allah. Me kika yi min? Komai ma na yi maka. Ni baki min komai ba Jannat. Ni na san na yi yaya, ni dai kawai ka ce ka haƙura, ka ce ka yafe min." Rike fuskar ta ya ce, "Duk da ban san laifin da ne miki ba, amma na haƙura na yafe miki, shikenan. Hankalinki ya kwanta?" A kafadarsa ta ɗora kanta ta ɗaga mishi kai alamun i, tana sauke numfashi. Shiru ne biyo baya, shi kuma mamakin abin da ya saka ta faɗar maganar da ta faɗa yake. Dagowa ce ta ce, "Kuma akwai abin da zan ce maka." Dago fuskar ta ya kalli idan ta ya ce, "Ina jin ki, faɗi da abin da kike so." Kallon idonsa ta sai ta ga mata kwarjini, ta kasa faɗa abin da yake bakinta. Saukar da idon ta ƙasa ta ce, "Ina so in ce," sai kuma ta yi shiru. "Ina jin ki, ki faɗa mana," ya sake faɗa yana kallon ta. Canza akalar magana ta ce, "Ka kwanta, kaga da wuri zaka tashi." Murmushi ya yana kallon ta, sannan ya ce, "Ba wannan ne a bakin ki ba. Faɗa abin da kike so ki ci." Girgiza mishi kai ta yi, har lokacin kanta yana ƙasa, ta ce, "Shine kawai." Ba ya son ya takura ta, hakan ya sa ya ce, "Shikenan, yanzu zan cika umarnin ki na kwanta." Murmushi ita ma ce kafin ta miƙe ta ce ma, "Sai da safe yaya." Ɗaga mata kai shi ma ya ce, "Ki kwanta lafiya," ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ya matso kusa da ita ya sumbaci goshinta. Ya kalli idonta ya murmushi tare da shafar kuncinta ya ce, "Sai da safe." Yana faɗan hakan ya nufi banɗaki. Daskarewa ce a wajen tana mai lumshe idanuwanta. Sai ta ji wani iri a jikinta, amma ya za ta yi? Bayan da za ta yi, dole ne ta tafi tunda da ya yi mata sai da safe. Da ƙyar ta ja kafarta ta tafi ɗakinta. Washe gari kamar yadda ya ce ƙarfe 7 ya shirya tsab, ya ɗauki da abin da ya san zai buƙata. Fitowa ya daga ɗakin ya shirya cikin yadinsa kalar maroon. Kansa babu hula, yake sosai, in ka kalle sai ka ɗauka irin yaran masu kuɗin nan ne. Sabida zubinsa irin yaran hutu ne. Ɗakin Janna da shiga ya ganta tsaye, da alama ta jima da tashi. Ya kalle ta ya ce, "Me zaki yanzu kika tashi da wuri haka?" Ya faɗa yana ƙarasa kusa da ita. Kallon shi tana so ta yi magana, amma suna haɗa ido, sai ta kasa, ta tsayar da idon ta kansa tana kare mishi kallo. Ta sani yayin ta ƙarshe ne wajen kyau da ƙira. Kowane kaya saka a jikin shi kyau suke mishi, kamar kar ya cire. Yatsunsa biyu da na uku ya haɗa ya murza suka ba da sauti a fuskar ta, hakan ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da take. "Me kike kallo haka?" Kanta ta mayar ƙasa ta murmushi ta ce, "Kayi kyau ne sosai." Shi ma murmushi ya yi lakuce mata hanci ya ce, "Haka dai kike cewa. Amma ina wani kyau anan, me yasa kika tashi yanzu?" "Bana so ka fita ban tashi ba ne shi yasa. Amma da asuba ba na ce miki ki yi kwanciyar ki ba?" Rausayar da kanta ta ce, "Dan ban tashi ba, da ban tashi ba ai da ban gan yanda kai kyau ɗin nan ba." Murmushi ya kuma ya ce, "To shikenan dai, na ji, zan tafi, ban sani ba ko zan jima ko ba zan jima ba. Amma me zaka tafi? Na fef zan samu, amma yau fa Monday, ranar makaranta ce, kafin ka samu zaka jima," ta faɗa tana kallon shi. Shi ma kallon ta ya ce, "Kar ki damu, zan samu da na fita." Gyaɗa kai ta yi, ya ce to mu je na ta ce, "To mu je na raka ka." Bai bisa ba suka fita tare har bakin gate, sannan ya ce ta koma. Ta koma, shi kuma ya tafi. Kwana ta koma kasa komawa baccin ta, sai kawai ta fara haɗa gidan. Ɗakin sa ta shiga ta gyara shi tsaf, dama ta san shi ba mutum ne mai zubar da kaya ba. Hakan ya sa gado kawai ta gyara, ta wanke ban ɗaki, ta share ɗakin, ta yi mopping. Cikin lokaci kaɗan ta gama komai na gidan, ta yi wanka, sannan ta shiga kicin. Tunda ranar ne za ta fara girkin farko a gidan. Store ɗin gidan da yake kicin ɗin ta buɗe, ta ga akwai abin da za ta buƙata. Duk da abincin babu yawa, babu ɓata lokaci ta kunna gas ta fara girki. Bai dawo ba sai gab da sallah azahar ya dawo. A jigace kasancewar ana rana sosai. Yana shigowa ta mike ta tare tana faɗin, "Sannu da zuwa." Kai kawai ya iya ɗaga mata domin kansa ciwo yake sosai, idan shi har bibbi yake gani. Ɗaki ya shiga, bai jira ruwan zafi ba, ya shiga ya wanka da na sanyi. Ya fito ya zura jallabiya kawai ya fito falon ya zauna. Abinci ta kawo mishi Ta zuba mishi ta miƙa masa, har zai fara ci ya kalle ta ya ce, "Kin ci naki?" Muryar sa shaƙe, kana ji ka san baya jin daɗi. Ɗaga mishi kai ta alami, sannan ya fara ci. Sai da ya ci fin rabin wanda ta zuba masa sannan ya ture ya kalle ta. Ya ce, "Abincin ya yi daɗi." Murmushi ta, bata ce komai ba, amma a zuciyarta ta ji daɗi sosai. Duk da dama ya saba faɗa hakan in dai ya ci abincinta. Miƙewa ya koma ɗakin ya sha magani ya kuma zuba a idonsa, don ranar da ya shiga ba ƙaramin ciwon idon nasa yake ba. A ɗakin ya azahar yana idarwa ya kwanta. Lokacin da ta leko ta gan shari ya bacci, sai ta koma ta bar shi don tana ganin sa dama ta san a gajiye ya dawo. Ya jima yana bacci, don sai gab da sallar la'asar ya farka ya kalli agogo. Ya ga ƙarfe 3:30 na rana. Hakan ya sa shi miƙewa ya shiga banɗaki. Alwala ya fito daga banɗakin. Bai ganta a falo ba, hakan ya saka shi ya shiga ɗakin ta, sai tare da ita tana gyara jakan makarantar ta. Jin sallama sai ya saka ta juyowa ta amsa tana kallon shi. Ta ce, "Sannu da tashi, ka sha bacci." "Na gaji ne, yau an yi rana sosai kuma na jima ban samu abin hawa ba. Shi yasa na ɗauko ciwon kai da na ido. In ba baccin ne ba babu zaman lafiya." "Sanniya, Allah ya ƙara maka lafiya. Mai likitan ya ce?" "Amin Jannati, ba matsala dai sosai, an gode Allah." "Haka ake so, Allah ya ƙara lafiya." "Amin, bari na je ne sallah na da." Ya faɗa yana fita daga ɗakin. Bayan ya da ya same ta a falo ya zauna shi ma kamar ɗazun, ta kawo mishi abinci. Ya kalle ta ya ce, "Har kin kuma yin wani girkin? Na ɗazu ya kika yi da shi?" Ajiye plate ya kan teburin ta ce, "Momi da Isan sun zo, su ne suka ci, dama kuma babu yawa." "To ki zo ki zauna mu ci tare." Bace musu bata zauna suka ci a plate ɗaya har suka koshi. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Abincin har ya fi na ɗazu daɗi. Kin yi abinci Jannati." Ya faɗa yana ɗago ido yana kallon ta da murmushi. Murmushi ta yi ta ma ta ce, "To na gode yaya. Ai duk kai ne ka saka na iya abincin." Murmushi ya shafa sajensa. Kiɗin mota ta miƙa masa, ya kalle ta ya kalli kiɗin ya ce, "Wannan ba kiɗin mota ba ne?" Ɗago mishi kai ta ce, "Shi ne." Sake kallon kiɗin ya sake dawo da kallon sa gare ta ya ce, "Ina kika sami kiɗin mota kuma? Ka riƙe zan faɗa maka." Ba musu ya karɓa ya kalle ta ya ce, "Ina jin ki." Gyara zama ta yi kaɗan ta ce, "Kiɗin motar da aka saka min a laifin Muhsin ne. Shi ne." Can maganar ta ta tsaya lokacin da ta ɗago ido ta kalle shi. Ta ga irin kallon da ya mata tare da sakin kiɗin mota akan kujera. Yana binta da wani irin kallon da ya saka ta yin shiru ba tare da ta shirya ba. "Shi ne me?" Ya faɗa a fuskar sa ɗaure yana kallon ta. Duk sai jikinta ya yi sanyi. Tsoro ya cika mata zuciya ta ce, "Ni babu abin da zan yi da ita tunda ban iya ba." Katsaita ya kuma yi bata kai ƙarshe ba ya ce, "Kina so na koya miki ne?" Ya faɗa har lokacin idon sa a kanta. Girgiza kai ta alamun a'a kafin ta kuma magana ya ce, "To me kike so? Dama kai ne na baka yi amfani da ita tunda na ga yanzu ban ga waccan a hannunka ba. Kuma gashi baka da lafiya. In ka fita kana ɗauko rana ga yanayin idonka. Shi yasa na bar maka." Ta ƙarasa faɗa hankalinta a tashi kanta a ƙasa tana jiran ta ji me zai ce. Shiru ta ji yayi bai amsa ba sai tasirin idanuwansa da take ji yana yawo a kanta har kusan minti 3 a haka kafin ya ce, "Jannat, ɗago ki kalle ni." Jin yadda ta ji magana sa kansu shi ya saka ta dago ta kalle shi. Ya ce, "Na gode da niyyar alkhairin da kika yi min, amma ba zan karɓa ba. Ke ma kuma da ina da iko ba za ki yi amfani da duk wani abu da ya shafi Muhsin ba. To in na hana ki yi amfani da shi na zalunce ki, saboda ni ban baki irinsa ba, ba zan hana ki amfani da wanda kike da shi ba. Amma duk ranar da Allah ya hore min ya bani iko, wallahi talla ko zoben da Muhsin ya baki ba za ki ƙara amfani da shi ba, balle har ni na karɓa. Ki ɗauki makullin motar ki, na gode sosai." Ya faɗa idan shi a cikin nata, kana hango zallar kishi da ɓacin rai a cikinsa. Bai ce mata komai ba daga haka ya jingina da kujera. Kanta na ƙasa har ya gama maganarsa, idan ta ya kawo ruwa ta ce, "Ka yi haƙuri." "Haƙurin me? Kin ji na ce kin yi laifi ne?" Kanta ta girgiza alamun a sannan ya ce, "Baki min laifin komai ba. Abin da yake raina na faɗa miki, kar kuma ki yi min kuka." Ba shiri ta share idanta yana kallon ta, bai ce mata komai ba ya ce, "Ni zan je wajen Nura, ki kulle gidan." Ya faɗa yana miƙewa ya fita daga falon. Domin yadda yake jin zuciyarsa na zafi, gwara ya fita daga gida. Kar ya ji abu kaɗan ya ja shi ya yi mata wani abu. Yana fita kuwa ta fashe da kuka sai da ta mai isar sanin ta miƙe ta shiga ɗaki. Tsohuwar wayarta da momi ta kawo mata, ta ɗauka tana kallon ta.
Allah ya sani Momi ta yi niyyar barwa, amma tunda hakan ta faru ita za ta ci gaba da amfani da ita. Wayar ta ɗauka ta zara SIM card ɗin da yake kai, ta mayar kan tsohuwar, ta tura abubuwan da san suna da amfani zuwa tsohuwar wayar. Sannan ta goge komai na kan iPhone ɗin da Muhsin ya bata, ta buɗe drawer ta saka ta. Zoben hannunta ta kalla, shi ma zare shi ta ajiye, tana tuna zoben da yayin nata ya bata. Ajiyar zuciya ta ta miƙe ta dawo falo, ta shiga kicin dan ta haɗa abincin da za su ci. Na mata san ba zai dawo ba sai ya yi isha, hakan ce ta kasance. Lokacin an yi da isha ya shigo da leda a hannunsa. Tana tsaye a kusa da Dani, ya ƙaraso ya ajiye leda a kai. Ta kalli ledan kafin ta ɗauke idonta daga kan ledar, shi kuma ya wuce ciki. Sai bayan ya bar wajen ta buɗe ledar, ta ga kwalin complex ne da kuma babban robar custard, sai gwangwanin madara ƙarami. Ɗaukan su ce ta kai kicin, ta da falon lokacin shi ma ya fito falon. Wayar ta ce take kara a inda ya zauna, ya kalli wayar ya ga sunan Nafisa. Hakan ya saka shi ya kalle ta zuwa lokacin ta karaso ta ɗauka. Magana suka yi kaɗan, ita ma akan komawar ta makaranta gobe ne. Kafin ta kashe ta ce sannu da dawowa. Bai amsa ba sai da ya kare mata kallo tun daga ƙasa har sama. Ta mishi kyau sosai a idonsa, duk da doguwa riga ce mai faɗi a jikinta yar kanti, amma ta mata kyau sosai. Lumshe ido yana shakar sassanyen ƙamshin da yake tashi ko da yaushe a jikinta. Buɗe idon ya lokacin kanta na ƙasa ne ya ce yau wasanninki su Umma suna gaishe ki. Murmushi ta ce Umma dai na gaishe ni, amma na san gogo ba za ta ce a gaishe ni ba. Me yasa? Saboda ko jiya da muka je sai ta ce wai har na fito daga yin sati ɗaya da biki. Murmushi ya ce har ita kuwa ta ce a gaishe ki. Ya batun sukul ɗin ki gobe? Karfe nawa za ki je? Dagowa ce ta kalle ta ce ƙarfe 8 nake da lakca. Girgiza kai ya kafin ya ce kin san Bashir kanin Nura? Daga mashi kai ta yi alamun i. Ya ce to ya siyi na fe kun yi magana da shi zai dinga kai ki makaranta yana ɗauko ki kafin Allah ya hore ya samu abin hawa. Yanzu zan faɗa masa lokacin da zai zo goben. In ya kai ki, in kun gama lakco ni zaki kira ki faɗa, ni kuma sai na kira shi. Ke kaɗai zai dinga ɗauka, ban yadda da ya haɗa ki da kowa ba. Cikin gamsuwa ta ce to Allah ya kai mu. Ya amsa da amin kafin ya ce ina wayar ki na ganki da wannan kuma. Kallon wayar ce kafin ta ce waccan wayar Muhsin ce ya bani, shi yasa na ajiye ta na ci gaba da amfani da wannan, dama da zo Umma ta bayar a kawo min ita. Ka ce da kana da iko babu abin da zan yi amfani da shi na Muhsin. Sanin kana da ikon da ya fi haka shi yasa na ajiye wayar, dan ni na goge komai na kanta ma. Dama bayan wayar babu abu nasa da nake amfani da shi, don ko kayan lefai ban taɓa komai a cikinsa ba. Daga sarƙa sai ondis. Sauran suna gidan Umma tun lokacin ma na yadda sarƙar ban san inda na yadda ita ba. Ondis ɗin su ma ga su can na fito da su zan bayar. Tunda ta fara magana ya kafa mata ido yana kallon ta, wani sanyi na ratsa zuciyarsa har ta kai ƙarshe. Tasowa yi daga inda yake koma inda take zaune, ya ɗago da kanta ya ce Jannat, ban ce ki daina amfani da abin da kike da shi ba, wanda ni ban baki irin shi ba. In na hana ki amfani da su na cutar da ke, tunda ni ban baki irin shi ba. To akan me zan hana ki bayan mallakin ki ne? Ɗagowa ce ta kalle ta ce yaya, ai ka wuce a ce sai ka siya min abu zaka ce na daina amfani da wanda nake da shi. Wallahi ko da na ɗinka duka kayan lefen Muhsin zan fito da su na kona, matuƙar ganin su zai dinga saka ka ɓacin rai. Waya ce kawai dama a hannuna, ita ma na ajiye ta yanzu. Bayan ita sai on da su ma ga su can kamar yadda na ce maka. Fuskar ta ya riƙe, fuskar sa sai washewa yake, kana ganin yanayinsa zaka tabbatar ya ji daɗin kalamanta. Yace ban cutar da ke ba Jannat. Girgiza kai ta ce har ba yaya, ai ba za ka taɓa yin abin da zai cutar da ni ba har abada. Na faranta maka rai shine fata na, ba na ɓata maka rai ba. Na lura ɗazu ɓacin rai ne saka ka fita daga gidan nan. Shi yasa ne alƙawarin kafin ka dawo na aje duk wani abin da zaka gani ya ɓata maka rai. Shi ma makullin motar gobe zan aika wa da Abba shi. Dama ni ban san inda motar take ba, ka yi haƙuri yaya. Sai yanzu na gano laifina. Lumshe ido yayi ya buɗe ya saka idonsa a cikin nata, sai ta sunkuyar da nata ƙasa tana wasa da gefen rigarta. Na gode miki Jannat da ƙoƙarin saka ni farin ciki da kika yi. Na miki alƙawarin da abin da Musi na baki zan ninka miki shi matuƙar Allah ya bani damar hakan.
Ki yi haƙuri, kishin Muhsin nake a raina, shi yasa bana son ganin duk wani abu da ya shafe shi a tare da ke. Babu komai yaya, ta faɗa kanta na ƙasa har lokacin. Imran kan farin ciki yayi masa yawa, don ko ba faɗa ba ya san yanzu Muhsin baya ranta. Hakan ya saka shi yake ta murmushi har abin ya bata mamaki. Da wannan farin cikin suka ci abinci kafin su nufi makwancin su dukkanin su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.